Ƙauran Gwandu Television. Ƙauran Gwandu Television.
Mai girma chairman, ga mu ofis ɗinka, ma'aikata ce wadda take kusan da alaƙa da tattara kuɗaɗen jama'a waɗanda ake biya idan an gama aikin gwamnati. Kuma Allah ya ƙaddari kai ne ciyaman ka na shekara da shekaru. Mun zo ne domin mu san wani irin ci gaba aka samu da kuma faɗakarwa ga jama'a.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Sunana Hassan Muhammad Shalla.
Wannan ma'aikata ta daɗe tana gudanar da aiki domin amfanin jama'a jihar Kebbi da Najeriya baki ɗaya. Ya zuwa yanzu, cikin shekarun ga guda 4 da aka daga wanda ya hau mulki, kusan shekara 4, ina ne aka soma kuma ina an ka tsaya?
To, alhamdulillah rabbil alamin. A lokacin da mai girma gwamna ya zo ya karɓi jagorancin wannan jiha, wannan ma'aikatar ta yi shekaru da kafuwa, amma dai bata samu cikakkar kulawa wadda ta kamace ta ba sai zuwa wannan gwamna. Saboda ina ganin alaƙar shi da ma'aikata, kasancewa jagora ga ƙungiyar ma'aikata ta ƙasa, don haka ya san abin da aka ce ma wannan ma'aikatar, ya san aikinta, ya san abin da take yi. Don haka ya ba ta muhimmancin da ya kamata ya bata. A inda an ka fito, sai ka iske ga ma'aikatar tana nan, ma'aikata na nan, amma ba a yi mata shugabanni na gudanarwa ba. Don haka ba za a iya gudanar da komi ba. Amma gwamna da ya zo ya naɗa shugabanninta, wanda yake ni ne chairman, ina da members guda huɗu, akwai sakatare da sauran daraktoci da ya kamata a ce akwai. To kuma ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, da muka zo muka zauna muka diba muka ga akwai matsaloli zai yawa, mutane da yawa sun bar aiki amma kuma ba su samu hakkinsu da ke nan ba. Nan ma'aikata ta mai kama asusu ko kuma ma'aikata kama ƙungiya ta mai yin adashe. To ma'aikaci yana zuba nashi, gwamnati tana zuba nata. To daga ƙarshe in ma'aikaci ya bar aiki, da abin da gwamnati ta zuba da wanda ya zuba gaba ɗaya sai shi kwashi. Amma kamar yadda na faɗa, saboda kasancewa ba ta samu cikakken kulawa da ta ya kamata ba, to duk inda an ka hito kaso na ma'aikaci shi da akwai, babu na wanda aka wa aiki. Amma kuma wannan bai sa mai girma gwamna ya kasa ba, sai amfani da wannan damat wadda kuma doka ta amince da haka nan, yana biyan fansho da gratuity na ma'aikata, wanda duk kamata a ce dunnan aka biyan su. Amma tun da akwai tsarurruka na doka da ba a gama ba, sai zan gwamna yana biyan haka na wanda ya kama. Yanzu magana gada nika da kai, ba abin gwamnatin jihar Kebbi kwabo guda na fansho ko gratuity na ma'aikaci, da mai rai da matacce, a wancan ɓangare. Amma nan saboda tsari irin wanda ake sama, muka ga kuma bai dace da mutanenmu ba, sai muka ba shawara ga gwamnati, aka zo aka gyara doka, aka yi ta yadda mutanenmu ba za su wahala ba. To kuma an yi ta an kare, gwamna kuma ya samu ta hannu, kuma ta fara aiki. Sanadiyar haka nan, a cikin wannan dokat ta ba da damar cewa ma'aikacin da duk ya ba da ya zuba adashe ne kuma ya gama aikin gwamnati, to kada a wuce wata 3 da sanda ya gama ba da takardu ne da ya kamata shi bayas ba a biya shi ba. To kuma bisa ga haka ake yanzu, kuma ana na ana biya. To abin da ka sa mutane su ga sun ɗan ɗauki lokaci ba a biya su ba, ka bar aiki Baka kawo shaidar ka bar aiki ba a wannan ma'aikatar, bale ta yi abin da ya kamata ta yi na ganin an biya ka. Ko ka kawo rabi, baka kawo rabi ba, ko ka kawo duka, baka kawo guda ba, wadda dukkan su takardunka ba su taya sai da su. Wani zai bar aiki shi zan duk da fom ɗin da aka cikawa na cewa shaidar kana ma'aikacin da aka ɗiba mu kuɗi, wani bai cika ba, sai ya gama aiki ne shekara 35, sannan ya amshi kuɗi ne can ya kashe, ya mance ma ya kashe. Kila cikin labari ya an ce ai kila kana da kuɗi contributory pension, sannan hito na ce shi ya ritaya, ai ba a biya shi ba. A bincika bai ma cika fom ba, a sa shi ya je ya cika fom ya kawo, a yi process duka a ƙare. Amma ya kawo yau don ya bar aiki 2024 ko 2023 ko 20 nawa, yana son yau ɗin ga a biya shi yawa. Sannan kuɗin nashi ba nan suke ba gare mu, su ma PFA da annan ba nan suke gare su ba. In suka kawo takardun su nan ma'aikata, muka tace, muka tabbatar da eh, lallai wani ya bar aiki. Mun kama da yawa waɗanda ba su bar aiki ba, su kawo forgery su ce sun bari. To muka tantance, muka tabbatar da ka bar aiki, sai mu tura ka ga PFA ɗin da aka ba kuɗinka. In an ka bashi, shi kuma ya haɗa abubuwan da ya kaso ya haɗa na ya gama ya haɗa ya tura ma ofis ɗinsu Abuja. Su kuma sun kai nasu bincike, sun gama, sun ka tabbatar haka nan, sannan su nemi hukumar fansho ta ƙasa ta amince da a biya waɗannan mutane saboda sun cika ƙa'ida a biya su, sai a biya su.
Mai kallon mu zai so ya san menene ake nufi da PFA.
PFA shi aka ma hukuma ce wadda kowane ma'aikaci na gwamnati, akwai ma'aikacin ne daban-daban, kowane akwai wannan hukumar, zan kira ta haka, ko kamfani ko banki wanda gare shi na kuɗin ma'aikaci shi na fom ɗina yana za ka cika kai ma'aikaci, kun cika shi kun sani. Muna da irin Access, muna da irin APT, muna da irin FCMB, ga sunan. To wannan form in ka cika shi an na wannan hukumar da ka cika, wadda kuɗinka in sun taho su aka tura ma. Wata duk an ka ɗebe kuɗinka da an ka ɗebe kashi nawa ne sai tare takwas ko kashi 8% na basic salary ɗinka, in an ka cire shi su aka tura ma. Su kuma su ne suka amfani da su a yi kasuwanci da kuɗin. Kowa an ma'aikaci wanda ya cika waɗannan forms ɗin, ko dai wata dut, ko bayan wata 2 dut, ko bayan wata 3 dut, shina ganin alert wanda ka nuna mai cewa ga kuɗi ne, in akwai riba ga ribar da an ka samu, ga total abin da aka gare da sanda an ka ware aje mai har zuwa lokacin da ya ga wannan alert. Duk wanda ma'aikaci yana ganin wannan.
Mai girma chairman, ya za a yi a faɗakar da su ma'aikatan gwamnati dangane da samun wannan kuɗi? Domin wani na ganin cewa shi wanda ya aje, in ya gama zuwa aka yi capture shi, kawai kuɗi yake so ya gani. Menene za a gaya masu kallon mu domin su fahimci cewa akwai wani tsari da ake bi domin tabbatar da wayannan kuɗi ba su wuce wata 3?
Akwai tsari, shi yasa aka ce kada su wuce wata 3. Da sai ka shekara 3 ba a biya ka ba. Amma yanzu dokanmu tamu ta nan Kebbi ta kiyasta cewa kada ma'aikaci shi wace wata 3 ba a biya shi ba. To abinda an bisa ga ma'aikaci, na farko dai ya kamata shi san wannan bankin da kuɗi ne suke, ba inda albashi ne ka zuwa ba. Wanga da PFA din, eh? Pension Fund Administrator nashi, kaga ya kamata ya san shi, kuma da ya cika form ya gama sani ne, don za a ba shi PIN number, za a ba shi wata slip wadda zai riƙe. Sannan wata duk ko wata 2 ko wata 3 yana ganin suna turo mai abin da aka gare ga asusu ne. To sannan in ya bar aiki, shi amsa takarda ta shaida daga ma'aikata ta cewa ya bar aiki, shi kawo mana nan cewa to shi yau gashi ya bar aiki, an yi introductory letter kenan to nan, don haka yana nema a biya shi kuɗin shi.
Nan kuma akwai ƙa'idoji da an ka shata waɗanda za a gaya mai, to in ka kawo, ka kawo kila letter of first appointment, ka kawo notification of retirement misali, ka kawo bank statement naka da sauran other documents dai za ta are related ga aikinka. In aka haɗa sunan, su ne za mu haɗa mu kuma sai mu yi list mu tura ma PFA. Su kuma sai su diba can ga list ɗin waɗanda suke da kuɗinsu, su ga sunan malam wane, ga shi, ga abin da aka gare shi, su cire su yi computing a san mina na agare last, tunda da ka bar aiki an bar cire ma kuɗi ai. To sanda tsaya a ga mina na a last, sai su hahaɗa. In sun ka tabbatar da sun ka yi reconciliation, sun ka tabbatar da haka na yake, sai su dawo mana nan, sai su ce to gashi sun kare waɗannan, suna son a ba su covering letter wadda mu za mu yi certifying cewa eh, mun tabbatar da wannan abin haka nan yake, wadda ita za su amfani su tura, sai a biya ma'aikaci kuɗin shi. Wannan ita a ƙa'ida, ita a procedure. Sannan yanzu misali akwai wasu ma'aikata waɗanda ganan kun zo da su, waɗanda ka ganin ya kamata a ce an biya su. To yanzu ga binciken da mun ka yi, su a batch, next batch wanda za a biya, wanda yana iya ɗaukar sati ɗaya, yana iya ɗaukar wata ɗaya, yana iya wuce haka nan, tunda mu ba mu nan ka yi ba. Amma dai yanzu mun kira, mun tabbata da waɗanda da muka ga sunayensu, mun kira inda mun ka san inda suke, kuma mun kira wannan PFA ɗin, sun tabbatar muna ga sunayensu, sun ƙara tantance su, sun yi komi, za su dawo mana da sunan don mu ba su covering letter. Da an ba da wannan covering letter, magana payment da yake jira.
Mai girma ciyama, ya kamata a ce masu kallon mu da ma'aikatan mu da suka ba aiki su san da cewa wasu jihohi wa a nan Najeriya ba su ma samun irin wannan alfarma. Wani irin goyo baya ne kake kira ga su wayanda ke amfana ga wannan abu zuwa ga gwamnatin Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu?
Yanzu ina tabbatar ma da cewa bai wuce sati 2 zuwa 3 da mun ka je muka yi wani conference akan waɗanga abubuwa a Lagos na duka Najeriya. Akwai jihar da magana gada nika yi da kai, an ma'aikata na bin bashi da ya kai naira biliyan, ba miliyan ba, 250, waɗanda ba a biya ba. Amma kamar yadda na faɗa, nan jihar Kebbi ba abin gwamnatin jihar Kebbi kwabo na fansho ko na gratuity ko na matacce.
Wasu jihohi ma zanga-zanga ma'aikata ke yi.
Shi ne nake gaya maka. To munan insha Allah ba mu da wannan matsala. Sannan wanga da annan wurin ga wanda an ka cire ma ma'aikaci sanda shi na aiki, wanda annan wurin mu, shi na gaya maka ga ka'idodin da aka bi mutum ya anshi abin shi. Dori babu abin da doka ta ce da sai an kawo kaso na gwamnati da naka na ma'aikaci, an game su wuri guda sannan a baka. Da muka ga yanzu akwai abin da aka ce ma gestation period, shekara nawa na mun kasa? Shekara 3 yanzu kahin a kai ga wannan. Muka sa shi ga dokar mu cewa to kada ma'aikaci shi wuce wata 3 ba a bashi kuɗi ne ba. Sannan ko akwai kason gwamnati ko babu kason gwamnati, matsawon ma'aikaci ya gama aiki kuma kuɗi ne na nan wurin nan inda an kasa su, to a bashi abin shi. Kuma bisa ga haka ake. Kuma bisa ga yanzu ina gaya ma, daga zakkuwa gwamnatin nan zakkuwa yanzu, ina tabbatar ma wannan gida an biya ma'aikata sun yi mutum 500.
Yanzu mai shawara?
Shawara, hankuri. Komi abba ya hankuri ba, ba a samun biyan buƙata. Yanzu wasu daga cikin waɗanda ka complain ɗin, kamar waɗanda da kun ka zo mana da sunayensu misali, kaga rashin hankuri ne. Yana yiwuwa nan da sati guda ko sati 2 an biya su. Tun 2024 sun ka gama aiki, yanzu almost shekara 2. Amma in ka bincika yaushe na son ka kawo kayan su nan, za mu samu mutum ya bar aiki bara, sai bana ya taho ya kawo, an ka faɗa mai abubuwan da shi ake nema, ya kawo su ɗin. Ran da ya kawo su, son shi kai gobe a biya shi. Bayan akwai procedure, sai ce ai ya bar aiki tun 2020 kaza, an biya ne. Don haka jama'a, mu yi haƙuri, ba wanda za a riƙe ma kuɗi. Shi yasa wanga tsari bai ba da damar kuɗin ma'aikaci su ta hannun wani ba.
Yanzu munan gwamnatance ai muka cire kuɗaɗen mutanen ko, amma ba muka aje su ba. In an ka ciro an ka sai a ba wanda ka ajewa. Wannan da ka ajewa da kai da ka bashi ajiya da shi duk ba su iya cin kuɗin nan, ba su iya ɗiba su. Ba su iya ɗiba su. Sannan ba a sanin ma san da an ka biya ka, sai in kai ka to ka ce to an biya ka, ko in sun kawo mana list mu diba mu gani mu ce okay, to an biya wanga layi, an biya wanga, an biya wanga, an biya wanga. Za a turo a kawo ga sunanka, ga sunan, ga number ka kamar yadda ka gani PIN number ɗin nan, ga total amount ɗinka, ga matsayinka, statutory ne kenan, ka yi shekarar ka 35 ko 60 ka bar aiki, ko mutuwa ce, ko a'a baka cika waɗannan shekarun ba ka bar aiki, ko gwamnati ta kore ka. Duka waɗanga in sun faru akwai matsayar da ga kowane da abin da an naka wanda za a baka.
Kauran Gwandu Television yana online ne. Kakkai mamaki wannan labari ka irin su Lagos, Kaduna, Abuja da sauransu. Tun da muke bibiyar wannan ma'aikata ba a taɓa samun wani harka ta almundahana ba. Wani kira kake yi ma sauran jihohi domin su yi koyi da irin shugabancin da kuke yi?
To, game da ni gaya ma da muka je Lagos, ya yi kun ga wannan program ɗin da muka yi tare da ita shugaban pension ta ƙasa baki ɗaya, PenCom, da nake gaya musu matsayinmu a Kebbi, mamaki suka ji. Wasu ba su yadda haka nan na ba. Bayan mun kare mun koma, wani daga cikin daraktocin nan ya kira sakatare ya ce mai wai abin gada an ka ce haka nan na shike? Ya ce wallahi haka nan na shike. Yanzu haka shirye shirin suke yi su zo su ga yadda za su yi su haɗu da gwamna domin su ƙara yaba mishi ga irin matsaya da mataki da ya ɗauka game da al'amarin ma'aikatan da sun bar aiki a jihar Kebbi. So contributory pension, no contributory pension, ma'aikacin jihar Kebbi bai da matsala da fansho ne da gratuity ne, sai in shi ya create a bishi. Amma dai munan insha Allah muna nan muna kuma iyaka ƙoƙarin mu mu ga cewa kowa an biya shi. Don haka muna kira ga duk wanda ka ganin kamar an daɗe ba a biya shi ba, to Allah shi hankuri, shirin yanzu ba shi na shirin dore ba. Muna nan muna biya, ba mu tsaya ba. Ko shekaran jiya, yanzu bai wuce sati ba, mun kira duk waɗannan PFA din nan, mun kai meeting da su kuma muka ba su umarni, kuma shirye muke in sun ka saba mu ma mu saba musu. Saboda haka don Allah, wanda duk ya ga ba a bai samu kuɗin shi ba, ya dan ƙara haƙuri. Amma kamin shi kai ga inda zai ƙara haƙuri, shi to shi same mu, shi bincika mi an matsala ta da ba a biya shi ba. Idan matsala ta shi ta mu faɗa mai, idan ta mu ta mu faɗa mishi, idan ta PFA ta mu faɗa mishi, idan ta Abuja ta mu faɗa mai. Amma kada shi ta shi ɗauki cewa a'a ai an ƙi biya ne ko an ce mai kuɗi ko shi taho shi tambaye mu mi dalilin da ba a biya shi ba, kuma shi ya bar aiki kuma ya kawo kayayyaki ne. Kamar yadda kuka gani, sai mu kira ma'aikatan nan mu ce sunan wani, kawo mana shi, mi an matsala ce? Sai a diba a gani, in bai da matsala ce, a to ai ga inda matsaya ce take. Yanzu muna kira an ce waɗannan suna cikin batch ɗin da za a kawo mana nine yau ko gobe, mu ba su approval, covering letter na a biya.
Na ga abokin aiki na na dan zabure zabure, kila yana dan abin da zai ke so.
Masha Allah. Ranka da kai maganan cewa akwai wanda su cika fom ba har yanzu batun ga aka yi sai sun kai ƙarshe sannan su dawo. To misali wanda bai cika wannan fom ba kuma yake so ya cika shi a halin yanzu, ya kamata ya yi?
Na farko dai dole sai ya koma ma'aikatar shi ya tabbatar da cewa eh, ana cire mishi kuɗi, sannan ya zo nan ya faɗa muna cewa bai cika ba. Sai mu bincika mu gani ma'aikatar da ya hito akwai suna ne. Dan akwai, sai mu faɗa mai bankin da shike wannan PFA din da muke magana, sai ya can su adda form ba mu adda form bana, sai su bashi, sai ya cika. In ya cika duk takardun da aka so garai, sai shi kawo. In ya kawo suna za a haɗa, sannan a yi computing, sannan a yi reconciliation da abubuwan duk aka yi, a tura ma PFA. Ya ka tura musu, su ma su yi nasu kamar yadda na gaya ma. Sai in sun gamsu da abubuwan babu wani kuskure, su mai san mana nan mu ba su kuma da letter su tura ma head office din su cewa wannan lahiya lau shi ga yawan kuɗi ne, gashi gashi gashi, mun ba da go ahead mu a biya shi. Sai a tura, sai a biya shi.
Idan ka ban mutum na da miliyan 1, yana da wata lalura ta naira miliyan ɗin 500,000, Ya zo nan ma'aikata, ko kuna yi mai hanyar da za a bashi rabin kuɗi, ko a'a babu wata, domin kauda cece kuce?
Ya lalura ta kama shi ta 50,000, in ya ta wannan ba mu bashi. Wannan abin da mutane ke yawo da shi cewa ai ana baka kaza, ana baka kaza, ba gaskiya ba ne. In ma ana yi ne, yana yiwuwa ana yi ne can at federal level, amma dai munan doka bata bamu ba, kuma ba mu ga inda an ka turo mana ko daga federal din ba an ka ce ana yawa ma'aikaci wannan. Amma dai in ka kare, ka cika ka'idodin da ka cika, ana biyan ka kuɗin ka gaba ɗaya. Sannan ko da irin wannan ne aka yi, ko can inda aka gani ana yin wannan, ai ba wanda ya gama aiki na aka ba ba, wanda a cikin aikin na a ɗan gutsura mai misali shi ta yi a ci gaba. Amma kuma munan doka bata ba mu damar yin haka nan ba, kuma ba za a yi ba.